Fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. 'Yan uwa na al'ummar jihar Zamfara, yana da matuƙar muhimmanci in gabatar muku da wannan jawabi game da halin da tsaro yake ciki a wannan jiha tamu mai albarka ta Zamfara. Idan za ku iya tunawa, a ranar Juma'a 26 ga watan Fabrairu shekara ta 2021, da misali ƙarfe 1 na dare, waɗansu gungun 'yan bindiga masu garkuwa da mutane suka afka makarantar 'yan mata da ke garin Jangebe a ƙaramar hukumar mulki ta Talata Mafara, inda aka yi awon gaba da ɗalibai 279. Wannan abun bakin ciki ya girgiza al'ummar wannan jiha da ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. Haka kuma wannan ya nuna irin yanayin matsalolin tsaro da muke fama da su a jihar mu da mu da wasu jihohin da ke arewacin Najeriya. Hakan ya kuma nuna irin tsananin buƙatar da ake da ita na ɗaukar ƙwararan matakai domin shawo kan wannan matsaloli baki ɗaya. Alhamdulillah, yanzu haka mun riga mun ceto waɗannan ɗalibai su 279 a cikin ƙoshin lafiya, kuma mun miƙa su ga iyalansu. Dangane da haka ne na yi tattaki zuwa Abuja, babban birni na Najeriya, domin ganawa da shugaban ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki akan lamarin tsaro na ƙasa. Sakamakon wannan ganawa da muka yi, mai girma shugaban ƙasa ya aminta da turo ƙarin sojoji 6,000 zuwa jihar Zamfara ko ma fiye da haka nan, domin ƙara ƙaimi akan yaƙi da ake da 'yan ta'adda na jiha wanda ba su yarda da a zauna lafiya ba. Haka kuma, kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa ya ba da umarni a kawar da duk wani da aka samu da bindiga mai ƙira AK-47 ba tare da izini, wanda ya mallake ta ba tare da izini ba. An ba da umarni a ga bayan kowane shi. Haka kuma kuna sane da cewa Majalisar Tsaro ta Ƙasa ta haramta shawagin jirgin sama a sararin samaniyar jihar Zamfara tare da dakatar da aikace-aikacen haƙan zinari wanda ba bisa ƙa'ida ba. Haka kuma shugaban ƙasa ya aminta da saka watanni 2 kacal ga dukkan 'yan ta'adda da su miƙa makamansu rungumi zaman lafiya. Bugu da ƙari, kamar da kuka sani, tsarin da muka fito da shi na sulhu ya samar muna da abubuwa da dama waɗanda suka haɗa da karɓo makamai a hannun 'yan ta'adda, kuɓutar da ɗaruruwan waɗanda aka yi garkuwa da su, buɗe kasuwanni da aka rufe a baya, da kuma raguwar hare-hare da kashe-kashe a faɗin wannan jiha tamu ta Zamfara. Duk da wannan ƙwarya-ƙwaryar zaman lafiyar da aka samu a wannan jiha, akwai wasu bijirarru da suka ƙi su rungumi wannan tsari na zaman lafiya da gwamnati ta bullo da shi. A ƙoƙarinmu na kawo ƙarshen ta'addanci a jihar Zamfara, gwamnati ta yanke ɗaukar waɗannan matakai kamar haka. Na farko, duk bijirarrun da ke son shiga cikin tsarin sulhun zaman lafiya dole ne su yi haka nan da watanni 2. Na biyu, gwamnati na gargaɗin dukkan 'yan siyasa su guji dukkanin waɗansu kalamai da ayyukan da za su iya zama barazana ga zaman lafiya. An ba jami'an tsaro umarni da su ɗauki mataki da ya dace akan duk wanda ya saba ma wannan umarni da muka kafa. An umarci dukkan sarakunan gargajiya da shugabannin riko na ƙananan hukumomi da su kasance a yankunan su a kowane lokaci domin su sa ido da tantance baki da ke shigowa da fice a cikin yankunansu.
An haramta mutum fiye da biyu su hau babur ɗaya a lokaci guda. An ba jami'an tsaro umarni da su ɗauki matakin da ya dace ga duk wanda ya saba ma wannan doka. Haka ma an haramta gungun mashina su yi tafiya tare a lokaci guda, domin za a ga a lokaci kila babur 100, 50, 20 a lokaci guda. Gwamnati ta haramta wannan, kuma duk waɗanda aka kama su kuka da kansu. Gwamnati ta damu ƙwarai da samun rahotannin ayyukan 'yan sa-kai duk da dakatar da ayyukansu da aka yi. Don haka su ma za su shiga wannan sahu na abin da dokar shugaban ƙasa da ya ba da. Kuma nan ma duk wanda aka kama da makami, shi kan shi zai hau wannan dokar da shugaban ƙasa ya kama ya saka na kowaye shi, jami'an tsaro za su gama da shi. Duk da yake gwamnati tana yaba ayyukan 'yan jaridu wurin yaƙi da ta'addanci a jihar nan, ta kuma damu da irin yadda waɗansu tsirarun kafofin yaɗa labarai, musamman ma na yanar gizo, ke yaɗa labarun ƙarya da ɓatanci wanda ke sa jama'a cikin damuwa da ruɗani da tsoro. Gwamnati tana kira gare su su guji irin waɗannan ayyuka da suke saba ma ƙa'idoji na aikin jarida, musamman akan lamuran da suka shafi tsaro waɗanda ke buƙatar tantancewa. Daga ƙarshe, muna matuƙar godiya ga shugaban ƙasa ga irin ƙoƙarin da yake yi domin ganin an samu zaman lafiya a jihar Zamfara da arewacin Najeriya baki ɗaya. Haka kuma ina godiya ga al'ummar jihar Zamfara dangane da irin addu'o'i da fatan alheri da suke yi wa wannan jiha domin samun zaman lafiya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha tamu da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.